أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya da yabo ga Allah Tabaraka wa ta'ala mai rahama mai jin kai, wanda cikin ikonsa ya sake bamu ikon haɗuwa a wannan ɗaki daga cikin ɗakunansa mafi soyuwa a bayan ƙasa domin ci gaba da karatun rayuwar waɗannan jarumai zaɓaɓɓun bayan Allah waɗanda suka taimaka ma annabin rahama Annabi sallallahu alaihi wasallam wajen isar da saƙon Allah Tabaraka wa ta'ala zuwa ga duniya. Satin da ya gabata mun gama karatu cikin rayuwar babban sahabi Nu'aym bin Mas'ud. Mun ji irin jarumtar da yayi, irin rayuwarsa ta farko da kuma yadda ya kasance daga ƙarshe. Wanda cikin manya-manyan darussan da ya kamata mu koya cikin rayuwar kusan dukkan sahabban nan shine cewa abinda Allah madaukin sarki ke lura da shi shine ƙarshen al'amari ba farkonsa ba. Ƙarshen al'amari ba farkonsa ba. Zai yi mutum ya taso ya fara da wata irin rayuwa wacce yake ba mai kyau ba, amma kafin rayuwar tashi ta ƙare sai Allah madaukin sarki ya bashi shiriya, sai ya zo ya rasu a matsayin salihin bawa. Ko a yanzu wani za ku ga ya taso rayuwansa abubuwan ba kyau, amma zuwa ƙarshen rayuwar sai ga Allah ya canza shi ya koma salihi. To shine al'ibra, abinda ake kula da shi shine ƙarshe. Allah ya sa mu cika da imani. To yau za mu shiga cikin wani sahabin wanda yake mai ban al'ajabi wajen dagiyarsa da juriyarsa da irin imani da Allah madaukin sarki ya zuba masa. Kusan zaka ce duk cikin waɗanda aka azabtar a rayuwar sahabbai da suka yi imani, to kusan zaka ce shine na farko. Duk da yadda muka ji yadda aka azabtar da Bilal, Allah madaukin sarki ya yarda da shi, to in dai wannan bai fi Bilal azabtuwa ba, ina ga Bilal ba zai fi shi azabtuwa ba, radiyallahu anhu. Wannan sahabi shi ake kira Khabbab ibn al-Arat. Khabbab bin al-Arat rahimallahu. Kafin nan yau 19 ne ga watan Rajab, shekara 1447, wanda ya daidai da 9 ga watan 1 na shekara ta 20 da shekara ta 2026 miladiyar Annabi Isa alaihi salatu wassalam. Shafi na 407. Mai littafi ya buɗe tarihin Khabbab da cewa rahimallahu Khabbaban faqad aslama raghiban wa hajara ta'ian wa asha mujahidan. Manya-manyan abubuwa guda uku na yabo daga bakin Aliyu bin Abi Talib, Allah madaukin sarki ya da shi. Yace Allah madaukin sarki ya rahama ga Khabbab bin Arat, saboda ya musulunta alhali yana raghiban, yana mai kwaɗayin musuluncin. Wa hajara ta'ian, yayi hijira daga Makka zuwa Madina a matsayin mai da'a mai biyayya ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Wa asha mujahidan, kuma ya rayu har ƙarshen rayuwarsa a matsayin mujahidi, mai jihadi akan hanyar Allah. Allah ya daɗe su.
Yace madat Ummu Anmarin al-Khuza'iyyatu ila suqin Nukhasina fi Makkah. Wata baƙuraisha da ake kira Ummu Anmar madat ila al-Khuza'iyya, wacce ke 'yar kabilar Banu Khuza'a, 'yar Khuza'a ce, ila suqin Nakhasina fi Makka. Ta tafi kasuwar Nakhasin, shine kasuwar bayi, sai da bayi. Yadda ka san yanzu zaka je daidai ga inda ake sai da raguna, ga inda ake sai da awaki, ga sauransu. Ko ka je kasuwa ga turaku na shanu da nawa ne ne, to haka ake abin nan. Wannan kasuwan ta sai da bayi ce, mutane 'yan adam, fi Makka, a Makka. Ta je da nufin ta sai bawa. Faqad kanat turidu an tabta'a li nafsiha ghulaman tantafi'u bi khidmatihi. Abin da ya kai ta shine tana buƙatan ta sayi wani ɗan matashin yaro wanda yake za ta rinka amfana da hidimansa, wanda zai rinka yi mata ‘yan aikace-aikace ko a gida da sauransu dai na bukatunta na yau da kullum. Wa tastathmiru amala yadihi, kuma ƙari akan wannan hidima da zai rinka yi mata, kuma sannan ta rinka cin gajiyar guminsa, ma'ana aikin da zai yi da hannunsa, ƙarfin da zai yi da ƙarfinsa ya je aiki, ko a ce ya je ya dako ko ya wata sana'a wanda yake zai riƙa kawo mata kuɗi. Tastathmir, tana samun riba. Wa tafiqat tatafarrasu fi wujuhil abidi al-ma'rudina lil bai'i. Ta tafi yadda kasancewa zaka je ka sai ragon layya, ka je ka duba, ka duba, ka taba wannan, ka ji wannan yayi mai, wannan yayi kaza, wannan sifar shi ta maka. Haka ta je ta bi tana dudduba, tana kallon kowane fuskar duk bayan da ke daure ana za a sayar da su. Su ne ta tafarrasu fi wujuhil abidil ma'arudina lil bay', tana kallon su fuska da fuska, kowane tana kallon kowane daga cikin yaran bayan da aka jera domin a sayar da su. Fa waqa ikhtiyaruha ala sabiyin lam yablugh al-huluma. To sai hankalinta ko kuma zaɓinta ya tsaya akan wani yaro wanda yake bai ko balaga ba. Shi ta ga cewa ya burge ta, ya dace ta saye shi. Ta hanyar shi za ta samu manufanta na aikace-aikace da take so ya mata, kamar a ce house boy. Sa'an nan ya koyi wani aiki wanda yake za a iya samun kuɗi yana abin nan yana bata. Wannan yaro da ta gani ɗan ƙarami wanda ko balaga bai ba, ra'at fi sihhati jasadihi wa makhayilan najabati albadiyati ala wajhi. Ta tsaya ta yi nazari ta ga cewa yadda alamar wannan yaron yake lafiyayye ne. Sa'an nan akwai alaman zaka, ƙwarewa, ƙwaƙwalwa irin ta larabawan ƙauye tare da shi, da ganin shi wato yaro ne lafiyayye kuma wayayye. Kaga ta yi zaɓi, kaga daga ganin dolo zaka gane, saboda haka da ganin shi ta ga fuskar shi wannan ba dolo ba ne wanda za ta ci shan wahala da shi, ta koya mai abubuwa ya gaza ɗaukar komai. Kuma ta gan shi akwai alaman yana da zaka, yana da ƙwaƙwalwa, nan da nan yana da akwai alaman fahimta tare da shi, kuma ga lafiya. To kaga ta samu abin da take so, wanda tana zuwa ta dan masa training dada za ta fara tatsan kuɗi daga gare shi, kuma zai fara mata aiki. To wannan alama da ta gani, ma agharraha bi shara'ihi, wannan ya kwadaitar da ita akan cewa ta saye shi. Fa dafa'at thamanahu wa intalaqat bihi. Saboda haka aka yi ciniki, aka kare, ta biya kuɗi, ta tafi tare da shi. Kaga kana zuwa ka sai rago, ɗaya igiya za a kulla mashi, kai kuma ka ja, ka kama ka ja, ka saka a mota. Haka ake sayar da bayi. Haka ta je ta so Khabbab bin al-Arat, Allah madaukin sarki ya yarda da shi. Ta kama hanya zuwa gida.
وفيما هما في بعض الطريق التفتت أم أنمار إلى الصبي وقالت. To sun kama hanya kenan, ana ta tafiya, ana ta tafiya, wanda Bahaushe ke cewa dankwar dankwar, ga uwar giji ga bawa. Sai ta juya ta kalle shi ta ce masa, masmuka ya gulam, ya sunanka ne? Kala Khabbabun, ya ce sunansa Khabbab. Faqalat wa masmu abika, me sunan mahaifinka? Kala al-Arattu, sunan babansa Arat, Arat. Faqalat min aina anta, to daga ina kake? Daga ganin shi dai ta san cewa ba dan Makka ba ne ba. Qala min Najdin, daga Najd. Mun san Najd shine Riyadh na wannan zamani. Kaga tun daga wasu kilomita wajen 700 ko sama da haka nan aka sayo shi daga hannun kaza zuwa kaza zuwa kaza har ya kare dai a Makka. Kamar yadda za a sai saniya daga Katsina ko daga wane ne, daga nan daga nan har Lagos. Haka. Qala min Najd. Faqalat idan anta arabi. Ah, to kai ashe balarabe ne kai ko? Qala na'am, min bani Tamim. Shi balarabe ne daga wata kabila ta Larabawa da ake ce masu Banu Tamim. Qalat wa ma alladhi awsalaka ila aidin nukhasina fi Makka? Sai ta mamaki ta ce, ah, to ya akai ka fada hannun masu cinikin bayi, ‘yan kasuwan abin nan ɗin masu sai da bayi a Makka? Qala agharat ala hayyina qabilatun min qaba'il al-arab fastaqat al-an'ama wa sabat an-nisaa wa akhadhat az-zarariya wa kuntu fi man ukhidha min al-ghilman. Yace abin da ya faru shine agharat ala hayyina qabilatun min qaba'il al-arab, wata daga cikin kabilun Larabawa ta kai hari a unguwarmu ko kuma a ƙauyenmu. Irin wannan dai fin ƙarfi wanda gashi nan ba ma sai an gaya ma kowa ba wanda ake a duniya a yanzu haka. An je an kama wani kamar akuya shugaban ƙasa, an kai shi wata ƙasa ana mashi shari'a, ɗan ƙwaya ne, yana cikin ƙwaya, yana kaza yana kaza. Sa'an nan an shiga ƙasar kuma tana yiwa ƙwayar da aka ce zai ake saida shi ne za a riƙa ba su barrel dubu kaza a kullum. Nan za a saida, za a yi kaza, za a yi kaza, za a yi kaza. Waɗanda suka kama shi su ne suke da iko da faɗa a ji kan dukiyar ƙasar, wanda dama ƙwayar kenan wanda aka ce ana tuhumar shi. Kamar yadda aka ce a Najeriya ana kisan kiyashi, saboda haka za a zo a kare wane, wane nan da ake so a kare wani wanan ne daban. Me ake cewa a rabe da guzuma in ji Bahaushe, a harbi karsana. Allah mana magani, Allah ta'ala ka tsare mu. To ya ce waɗannan ƙabila da suka kawo hari daga cikin ƙabilun Laraba, fastaqatil an'ama, suka kore dabbobinsu gaba ɗaya gab, wa sabatin nisa, sannan suka kame mataye a matsayin bayi, wa akhadhatiz zarariya, kuma da yara gaba ɗaya suka kwashe. Yace kuntu wa kuntu fi man mimman ukhidha min al-gilman, kuma ya ce shi ya kasance daga cikin yara waɗanda aka kama a matsayin bayi. Thumma ma ziltu tatadawaluni al-aidi hatta ji abi ila Makka. Tace haka dai hannu hannu, wannan ya saye ni, ya saida ma wannan, ya saida ma wancan, ya saida ma wancan, tun daga dai Najd har ya kare yanzu gashi a Makka. Wasirtu fi yadiki, yau kuma ya ce na kasance kuma a hannunki a yau kika saye ni, yake ga ma Ummu Anmar.
Dafa'at Ummu Anmarin ghulamaha ila qainin min quyuni Makkata liyu'allimahu sina'ata suyufi. To bayan da ta tafi da shi gida, sai ta je ta kai shi wurin koyon sana'a, ta kai shi wajen ila qainin. Qain shine makeri masu sana'an kera, min quyuni Makkata, daga cikin makera mutanen Makka. Ta je ta kai shi a wurin liyu'allimahu sana'ata suyuf, dan ya karantar da shi yanda ake kera takubba. Fama asra'a an hadaqa al-ghulam as-san'ata wa tamakkana minha ahsana tamakkun. Cikin kankanin lokaci nan da nan Khabbab sai gashi kawai ya kware kuma ya naƙalci aikin da sana'ar naƙalta ta ban mamaki. Kun ga kenan abin da ta alamomin da ta gani lokacin da za ta saye shi ya tabbata, saboda ta ga alaman cewa wato mutum ne mai basira. To daga kai shi kaunan da nan ya kware da sana'an ƙira da yin takuba da sauran dukkan abubuwan da makera suke yi. Walamma ishtadda sa'idu Khabbabin wasalut ba'uduhu ista'jarat lahu Ummu Anmarin dukkanan. To lokacin da Khabbab ya kai ƙarfi, ya zama cewa dai ya gwanance, ya zama ya nakalci abin, to wasalu ba'uduhu, yayi ƙarfi, jikinsa yayi ƙarfi, tunda dama ɗan yaro ne lokacin bai ma ko balaga ba. Lokacin da ta ga haka, istajirat lahu Ummu Anmarin dukkanan, sai ta kama ɗaukan mashi hayan shago inda zai ci gaba da sana'ar ƙira. Washtarat lahu uddatan wa ja'alat tastathmiru maharatahu fi sun'i suyufi. Saboda haka nan ta sai mashi kayayyakin ƙira, duk abubuwan da yake buƙata na ƙira duk ta saya mashi. To haka ta dinga tatsan shi, saboda haka ya je ya ƙera, ya sayar, ya kawo mata kuɗi. Haka dai shine mai tastathmiru maharatahu, tana fa'idantuwa da gwanancewa da ƙwarewan shi fi sun'i suyufi, na ƙera a wannan na ƙera takubba. Walam yamdi ghayru qalilin hatta anam ala Khabbabin hatta shuhira fi Makka. Cikin kankanin lokaci kuwa nan da nan sai ga Khabbab ya shahara, ya zama wato gwanin injiniya, gwani menene irin wannan injiniyoyin, ba mechanical ba ne, mechanical ne ko? Na'am, mechanical engineer Khabbab. Lokaci kaɗan gaba ɗaya sai labarin sai ya game na cewa shine ƙwararren mechanical engineer a abin nan a Makka. Wa ja'ala an-nasu yaqbiluna ala shira'i suyufihi. Saboda haka mutane kawai sai kwararowa suke akan sayan su sayi takubba wanda Khabbab ya wannan ya kera, saboda ya kware yana yin abun yadda ya kamata kuma ana sha'awan kayansa. Lima kana yatahalla bihi min al-amanati was-sidqi wa itqani san'ihi. Saboda me? Saboda abubuwa guda uku ya zama cewa mutane sun karkata, kowa takubban da Khabbab yake kerawa su yake so. Na farko, yana da amana cikin kasuwancinsa. Na biyu, yana da mai sidiq, yana da gaskiya a cikin kasuwancinsa. Wa itiqani san'ati, da kuma mai da kuma itqan, wato kyautata aikin nasa, bayyin wato aiki wanda yake mara kyau, ingantacce, ingancin abin nan, ingancin aikin nasa. Shi yasa ko hadisi manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce in ka kasance fi amrin, idza kunta fi amrin fa atqin, in kana cikin wani al'amari to ka me Ka inganta wannan abun da kake ciki kansa. Idan sana'a kake yi, in karantarwa kake yi, in abin nan kwangila kake yi, in menene, a matsayinka ne na musulmi, duk abin da kake kan shi ka inganta, kada ya zama cewa a samu cuwa-cuwa, a samu cuku-cuku cikin al'amarin, ya zama cewa abin nan mutum bai kayan shi da inganci ba. Kuma za ka ga cewa yanzu shine babbar matsalan mafi yawa daga cikin 'yan kasuwa. Na farko ba amana, na biyu babu gaskiya, sannan kuma babu inganta aikin. Idan aikin hannu ne, sai a ma wani shiririta, kana ganin cewa abubuwa da kyau, kana fara amfani da shi, in gida ne ko tayil ne ko wani plumbing aka, sai ka ga ruwa yana so ya ci ma gida. Bayan ka biya kuɗi har ma da ƙari. Saboda me? Babu itqan, babu inganta aikin. Abinda ake so dai kawai a ci kuɗin a wuce, ana ganin kamar an ci banza. To waɗannan abubuwan guda uku, idan mai sana'a ko ta hannu ko sana'a ta kowace iri ya zama cewa ya same su, ya samu amana, ya samu gaskiya, sannan ya samu inganta aikin nasa, to za ka ga cewa kasuwansa ta wannan ta buɗe. To haka Khabbab ya kasance, saboda haka mutane suka yi ta abin nan tururuwa a shagonsa. Wagan kana Khabbabun ala ragmi min fata'ihi yatahalla bi aqalil kamalati wa hikmati shuyukh. Kuma sannan ƙari akan kasancewar Khabbab, wa qad kana Khabbabun ala ragmi min kasancewa, duk da kasancewar Khabbab a matsayin saurayi wanda yake ba mai wani dogon shekaru ba, to ya tahalla bi aqalil kamalati, wato Allah ya albarkace shi da cikakken hankali na manyan mutane waɗanda yake natsatsu, wa hikmati shuyukh, kuma Allah ya bashi hikima irin na dattawa. Saboda haka kaga za ka ga idan ka samu irin wannan yaron wanda yake ga hankali ga tunani, kai ka ce kamar wani dattijo ɗan shekara 60 ko abin nan, to za ka ga cewa kowa yana ƙaunansa. Wa kana idza ma faraga min amalihi wa khala ila nafsihi kathiran ma yufakkiru fi hadha al-mujtama' al-jahili alladhi ghariqa fi al-fasadi wa akhmasa qadamaihi ila qimati ra'sihi. To sai ya kasance wa kana idza faraga min amalihi, idan ya ƙara aikinsa, ya tashi daga shagonsa, khala ila nafsihi, ya zama cewa kawai ya zama ya je ya keɓe shi kadai, misali ka ce a ɗakinsa ko zai kwanta ko wani abu mai kama da haka. To ya kasance kathiran ma ya ma yufakkir, ko da yaushe yana yawan yin tunani, yana yawan tunani fi hadha al-mujtama'i jahili, wannan al'umma ta jahiliya wadda yake ciki, allazi gharaqa fil fasadi, wacce yake ta lulluɓa ta nutsa a cikin abin da ya shafi fasadi, barna iri-iri da kazanta, fi akhmas qadamaihi ila qimmati ra'sihi, wanda yake ta mamaye ta gabaki ɗaya, shine tun daga tafin kafa har zuwa kai, shine ma'ana dai kamar ya zama cewa mutum da ya lulluɓe a cikin ruwa gabaki ɗaya. To wannan al'umma ta jahiliya ba abin da ya lulluɓe ta in ba barna da zalunci da ha'inci. To wannan abun sai Khabbab ya tsaya ya dinga tunani, ya dinga tunani, kai, wannan abu kawai zai kasance abu ya ci gaba da haka? Barnan ta yi yawa, ƙazantar ta yi yawa, wannan al'amarin kan akwai matsala tare da shi. Wa yahuluhu ma rana ala hayatil arabi min jahalatil juhala, kuma abin da ya lulluɓe rayuwar Larabawa na rayuwar jahiliya yana tsorata shi, yana firgita shi. Wa dalalatil amya, da kuma bata wacce yake mummuna kamar ta makafi. Wannan abun yana firgita Khabbab, yana tsorata shi, yana lulluɓe shi. Kana huwa nafsuhu ahada dhahayaha, kuma shi ma sai ya ce ai gashi shi kansa ma Ɗaya daga cikin mai wanda irin wannan aikin na jahiliyan ya ƙare kansa, ya zama victim. Saboda in ba victim ba, yana da iyayensa, yana da gidansa da ƴan uwansa da komai, kawai shikenan a farmaki mutane, a fasa su, a kama abin nan dukiyansu, a kwashe matansu, yaransu a je a saida. Kai ka ce dai irin wannan yanayin da ake ciki a yanzu. Ya Allah ka tsare mu, Allah ka fishe mu, Allah Tabaraka wa ta'ala ka tausaya mana, Allah madaukin sarki ka fi ƙarfin wanda ke ganin cewa ya fi ƙarfin kowa. To yaga cewa shi kansa yana daga cikin bahaya, yana daga cikin victims na irin wannan aiki na jahiliya da barna. Domin in ba barna ba kawai ya zaka je ka farmaki mutane ba su yi ma komai ba, ka kwashe dukiyarsu, ka abin nan, ka ci zarafinsu. To saboda haka wannan abun koyaushe Khabbab yana tunani, yana tunani irin wannan abu ya zai ci gaba da kasancewa haka. Wa kana yaqulu la budda li hadha al-layli min akhir. Sai kai dole ne wannan yanayin, ma'ana dole ne wannan daren, dole gari ya waye, ma'ana za a samu ƙarshen wannan zalunci wanda ake ciki. Saboda haka al'amarin Allah yake, zalunci bai taɓa dawwama ba. Kuma duk ƙarfin azzalimi, duk ƙarfin azzalimi, wallahi ta'ala, wallahi tallahi sai Allah ya zo ya ruguza shi. Kuma duk yadda mutum ya kai ƙololuwa ko wata ƙasa da firgitar da mutane da cutar da su da wane ne, to wallahi sai Allah madaukin sarki ya zo ya karya ta. Saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wato haƙƙi ne akan Allah, Allah ya ɗora ma kansa na cewa duk wani abin da Allah madaukin sarki ya ɗaukaka shi to sai ya ruguzo shi kuwa. Kuma ka tsaya duk ka duba, ka tsaya ka duba ka gani, duk abin da Allah madaukin sarki ya ɗaukaka shi ake jin tsoro, ko ƙasa ce, ko mutum ne, ko wani tsari ne, ko menene ne, to wallahi wata rana sai ka ga cewa ya baka tausayi. Wani mawaƙin Hausa yake cewa wai wata abin da ya baka tsoro, wata rana sai ya baka tausayi. To haka Allah yake. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce babu wani, ina jin in ban manta ba, hadisin akwai raƙumar manzo sallallahu alaihi wasallam wanda yake duk wani in dai aka yi tsere da ita to sai ita take tserewa. Ran nan sai ya zama cewa wani ba ƙauye ya zo da nashi raƙuma daga ƙauye, sai ta tsere ma ta ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam. Sahabbai ransu ya ɓaci, hankalinsu ya tashi. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ba sa ya ce to haƙƙi ne ga Allah madaukin sarki duk abin da to ya ɗaukaka shi to sai komai sai ya raga gazo shi. Yanzu ƙurewan ƙurewa ya zama a ƙasar nan a ce ka zama shugaban ƙasa. Shugaban ƙasar nawa yayi ya sauka, wasu ma suna cikin kabarinsu. Eh? Waɗanda ba sa cikin kabarinsu waɗansu ko a wulciya ba su iya miƙewa. Ga komai ɗin kuma sannan kuma babu komai. Koman akwai na dukiya, sa'an nan Allah ya hana komai. Menene koman? Lafiya. Sai ga cewa ma yana baka tausayi. Kai da baka da komai yanzu zaka tashi a guje lafiya lau ka miƙe kai tsalle kai wane ne kai gashi nan. Amma shi kuma da koman amma kuma ba koman. Ba ya zama abin tausayi ba? Zama abin tausayi. To haka al'amarin yake. To Allah Tabaraka wa ta'ala ya lulluɓe mu da rahamansa, kuma Allah ya mana maganin dukkan zalunci da azzalumai. Saboda haka Khabbab yake cewa kai wannan al'amarin ba zai kasance, ba zai ci gaba ba. Dole akwai lokacin da abun nan zai zo ƙarshe. Wa kana yatamanna an tamtadda bihi alhayatu liyara bi'ainaihi masra'a dhalami wa maulidan nur, wa maulidan nur. Saboda haka ya kasance ya tamanna, yana ta fata, yana ƙauna cewa Allah maɗaukin sarki ya tsawaita rayuwarsa har ya gani da idansa rugujewan zalunci da kuma mai hudowan wani haske na adalci. Abinda Khabbab yake ta addu'a kenan, yake fatan Allah maɗaukin sarki kar ya ɗauki ran shi ba tare da ya ga ƙarshen wannan tsari na zalunci ba, Sa'an nan da kunnowar wani haske na adalci wanda zai maye wancan zalunci. Walam yutil intizaru khabbabin kathiran. To jiran da Khabbab yayi na fitowar wannan hasken bai ɗauki wani dogon lokaci ba. Falaqad tarama ilaihi anna khaytan min nurin qad ta'allaqa min fami fatan min fityani Bani Hashim yud'a Muhammad ibn Abdullah. Ba da dadewa ba, irin wannan guri da tunani da fata da ƙauna da Khabbab yake da shi na cewa gari zai waye, to sai gashi faqad tarama ilaihi, sai zama cewa labari ya same shi cewa anna khaytan min nurin, cewa wani haske kad ta'allaqa min fami fatan min fityan Bani Hashim, cewa wani haske ya bayyana, ya haskaka daga bakin wani saurayi daga cikin samarin Banu Hashim, shine ake kirawa Muhammad ibn Abdullah, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam dan Abdullah. Ma'ana ba da dadewa ba sai Allah madaukin sarki ya aiko Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da addini na gaskiya na adalci wanda ke yaƙin irin wannan zalunci. Fa madha ilaihi wa sami'a minhu fa bahira la'la'uhu wa ghamarahu sanahu. Saboda haka jin haka ke da wuya na cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayyana, kawai sai Khabbab ya sauri ya tafi wa wajen ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama. Fa bahara la'la'uhu, ya zama cewa wato ya haska, ya zama cewa ya haskaka, wa ghamara sanahu, shi ma duk haske ne, ya zama cewa dai ya karɓi musulunci. Fa basata yadahu ilaihi, ya shimfiɗa hannunsa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa shahida Allah ilaha illallah wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Saboda haka nan yayi kalmar shahada, ya karɓi musulunci, ya abin nan ya musulunta. An san kuma ƙarƙashin wanda yake bawa ne shi, kuma ɗaya daga cikin mushrikan Qurayshawa, Ummu Anmar, ita ce ta saye shi. To kaga ba za a rasa fitina ta biyo bayan wannan shiga musuluncin ba. Fa kana sadisa sittatin aslamu ala dhahri al-ardi hatta qila mada ala Khabbab waqtun wa huwa sudus al-islam. Sai ya zama cewa Khabbab, in ka ƙirga waɗanda suka musulunta a tarihin musulunci, shine mutum na shida, shine mutum na shida wanda ya musulunta ala wajhil ard, a faɗin ƙasa gabaki, a duniya gabaki ɗaya. Har ya zama ana cewa maza ala Khabbabin waqtun wa huwa sudusul Islami. Wani lokaci ya zo ga Khabbab cewa a duniya gabaki ɗaya shine 1/6 na musulunci. Inda za ka kasa musulunci gabaki ɗaya gida shida, to Khabbab ya ɗauki kashi ɗaya a ciki. Kaga Khabbab babba ne, ya shiga daga cikin as-sabiqun al-awwalun, waɗanda Allah madaukin sarki ma ya ambaci darajar su a cikin abin nan Alqur'ani. Allah ya ce ya yarda da su kuma sun yarda da Allah. To lam yaktum Khabbabun islamahu an ahadin. To ga inda rigiman kuma take. Khabbab bai ɓoye ma kowa musuluncinsa ba. Da ya musulunta, maimakon ya ɓoye, yana ɗan yin abinci a hankali a hankali a ɓoye, to bai ɓoye ba. Fama labitha an balaga kabarhu Umma Anmar. To ana nan fa har sai labarin musuluntar Khabbab ya kai kunnan Ummu Anmar, ita wadda ta sawo shi kenan. Fastashatat ghadaban wa tamayyazat ghayzan. Saboda haka jin wannan labari ya zama cewa Ummu Anmarin ta cika da fushi, ta zabalbala da fushi, wa tamayyazat ghaizan, ta cika da fushi. Tamayyaza, wa zai iya tuna wata kalma ta Qur'ani a wannan? Takadu tamayyazu min al-ghayz.
Allah na maganin yanda wuta ya ko? Ina jin Suratul Mulk ne ko? Kullama ulqiya fiha fawjun sa'alahum khazanatuha alam ya'tikum nadhir. Ita wutan wato idan ta ga takadu tamayyazu, saboda fushi da take, kai ka ce za ta ne, kuma za ta fashe saboda fushi, ga makiya Allah nan tana so ta yi maganin su. To tamayyazat ghaizan, ta cika, ta cika kaman ta fashe da fushi, cewa ga bawan da ta sau wai yau ya musulunta. Wa sahibat akhaha Siba ibn Abdul Uzza. To sannan shi ma ta ba ɗan uwanta labari da ake ce ma Siba bin Abdul Uzza, cewa fa yaron nan fa ya musulunta. Walahiqa sahiba, na'am, walahiqa bihima jama'atun min fityani Khuza'a. Saboda haka sai ya zama cewa wasu fityan, samari daga cikin samarin kabilar Khuza'a. Dama ita Ummu Anmarin an ce al-Khuza'iyya ko, ɗaya kabilar Khuza'a ce. Shikenan, wa madau jami'an ila Khabbab. Saboda haka da ita da wannan ɗan uwan nata Siba da wasu samari daga cikin kabilar Khuza'a suka gangame, suka taru, aka tafi wajen Khabbab. Fawajaduhu munhamikan fi amalihi. Suka je suka samu Khabbab kace kace zaka ce kenan, yana cikin aikinsa, aiki ba ji ba gani, yana ta aiki, ana ta kira, ana ta kira, suka same shi a wurin munhamikan fi amali. Fa aqbala alaihi Siba'un, sai shi Siba dan uwan Ummu Anmarin din ya fuskance shi, wa qala, ya ce masa: balagana anka naba'un lam nusaddiqhu. To wani labari ya zo mana dangane da kai cewa, amma ba mu gaskata shi ba, muna ganin cewa ba zai yiwu ba, ba gaskiya ba ne ba. Fa qala Khabbabun: wa ma huwa? Sai Khabbab ya ce: wani labari ne ya zo muku dangane da ni cewa kuma ba ku gaskata shi ba? Fa qala Siba'un: yusha'u annaka saba'ta. Yusha'u ma'ana ana yadawa, ana jita-jita, isha'at, shi yasa ake ce isha'at, wato rumour shine ake ce ma isha'at, jita-jita. Yace yusha'u annaka saba'ta, cewa ana ta jita-jitan cewa fa ka fa kafirta, ka yi ridda. Eh, ya abin nan, wannan barin bautar gunki zuwa musulunci shine ridda, ya zama sabi. Wa tabi'ta gulama Bani Hashim, wai muna jin jita-jita wai cewa ka bi gulama Bani Hashim, wannan tunda kaskantar da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam suke yi, sai gulama Bani Hashim sallallahu alaihi wasallam. Fa qala Khabbab, sai Khabbab ya ba su amsa fi hudu'in, wato a cikin natsuwa, ya ce min: ma saba'tu, ya ce a'a, ni ban yi ridda ba. Kamar inda aka yi aron gama da wani da wani, ya ce kai, you are a fool, ya ce I'm not a fool. Kun san an yi wata aron gama ko? Yawwa, you are this, ya ce sa I'm not that. Kaga cikin natsuwa. To haka Khabbab cikin natsuwa, fi hudu'in, ya ce ma saba'at, ya ce a ni ban yi ridda ba. Innama amantu billahi wahdahu la sharika la. Ai matsalan kenan ko sai kai ne. Ya ce ni kawai na yi imani dai da Allah shi kadai wanda yake baya da abokin tarayya a wajen bauta. Wa nabattu asnamakum, sa'annan kuma na yi fatali, nabaza kenan, na yi fatali da gumakanku. Nabaza fariqun min alladhina utul kitaba kitaballahi wara'a zuhurihim. Ya ce wa nabastu asnamakum, na yi fatali. Kun ga irin ma kalman da ya ɗauka ya abun nan, ta ce kayi wurgi, kamar kalmar 'yan siyasa ne ake cewa in mutum ya bar ya aka ce ya yi dumping. Kaga duk abin da kai dumping ai a bola ka kai. Saboda haka ya ce ya yi dumping gumakan nasu a bola. Wa shahidtu anna Muhammadan Abdullahi wa rasuluhu. Kuma na shaida cewa Annabi Muhammad bawan Allah ne kuma manzansa. Ni wannan abin da nake nan, amma ni ban kafirta ba. Fama illa masat kalimatu Khabbabin masami'a siba'in wa man ma'ahu hatta intahalu alai. To jin wannan kalma ta Khabbab ke da wuya. Eh? Siba jin take da wuya a kunnen Siba da waɗanda ke tare da shi, hatta intahalu alai, kawai sai suka auka mashi. Suka auka mashi. Wa ja'alu yadribunahu bi aydihim wa yarkulunahu bi aqdamihim wa yaqdhifunahu bima yasiluna ilayhi min al-matariqi wa qita'i al-hadid. Kawai suka rufe shi da duka. Mai mari na mari, mai nushi na nushi, mai harbi da kafa yana harbi, da kuma mai suna kuma jifan shi da duk abin da za su iya ɗauka su iya kaiwa gare shi. Saboda ka min al-matariq, na daga guduma waɗanda ke shagon nasa, dama shagon ƙira ne, da qitar al-hadid, da ƙarafa iri abin nan yanki yanki na ƙarfe. Kun ga in ana ƙira dama za a yanke ƙarfe, wannan guntu, yawa guntattakin ƙarfe. Saboda haka ana mari, ana harbi, ana jifa da guduma, ana jifa da ƙarfe, guntattakin ƙarfe. Haka suka rufe Khabbab da wannan bala'i. Hatta hawa ila al-ardi faqid al-wa'yi wad-dima'u tanzifu minhu, har da ya zama cewa Khabbab ya faɗi, ya faɗi ƙasa, faqid al-wa'yi, ya zama cewa ya suma, bai san inda yake ba. Wad-dima'u tanzifu minhu, jini kuma na ta kwararowa daga jikinsa. Kun ji farkon abin da ya samu Khabbab na wannan mataki na farko na azabtarwa da aka yi masa. Na ji kamar lokaci ya yi. Eh? Ladan, tsaya? To, wurin tsayawa ne. To, bari mu tsaya nan wurin ɗin. An gangaro dai, an gangaro kuma. Za mu tsaya nan ɗin, insha Allah. Mun fara jin abin da ya fara samun Khabbab a sakamakon imani da yayi, kuma imani na gaskiya, bai koya imaninsa ba, ya faɗa ƙiri-ƙiri. To ga abin da ya fara samuwansa, insha Allah sati mai zuwa za mu ci gaba daga inda muka kwana da izinin Allah. Allah ya yarda da Khabbab da dukkan sahabbai, Allah ya yarda da tsira ga Annabi Rahama, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Muna roƙon Allah madaukin sarki tare da tawassuli da wannan zama cewa Allah tabaraka wa ta'ala ya ba mu aminci. Allah madaukin sarki ya ba mu zaman lafiya. Allah ya ba mu kwanciyar hankali. Allah madaukin sarki ya mana maganin zalunci da azzalumai da mafitina da fitina da miyagu da munafukai na duniya, na ciki da na wajen ƙasa. Ya Allah, ya Allah, ka tausaya mana. Allah ka amintar da mu. Allah ka tausaya mana. Allah ka kare mana rayuwarmu. Allah ka kare mana dukiyoyinmu. Allah ka kare mana imaninmu. Allah ka kare mana jinanenmu. Allah ka kare mana iyalanmu. Allah ka kare mana ƙasarmu, ya Ubangiji. Ya Allah tabaraka wa ta'ala, muna tawassuli da ayyukanmu na alkhairi. Ya Allah, kai mana baiwa da tsari da kariya. Allah ka shagaltar da waɗanda suke nufin cutar da mu. Allah ka shagaltar da su da abin da ya fi ƙarfinsu. Ya Allah, duk wanda ya fi ƙarfinmu, Allah ka fi ƙarfinsa, ya Allah. Allah tabaraka wa ta'ala, ba mu da ƙarfi, ba mu da wata hikima. La hawla lana wala quwwata illa bika ya arhamar rahimin. Allahumma arhamna wahfazna ya rabbal alamin. اللهم احفظنا من بين أيدينا ومن خلفنا وعن أيماننا وعن شمائلنا، ونعوذ بعظمتك أن نغتال من تحتنا، ونعوذ بعظمتك أن نغتال من تحتنا، ونعوذ بعظمتك أن نغتال من تحتنا. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. والسلام عليكم ورحمة الله.